Assalamu alaikum masu kallon mu. Duba da cewa wannan taro ne na ma'aiki, an tara mutane da dama, ga wasu wannan ƙungiya ce guda suka yi wakilci, da sun shigo da yawansu, na ce a'a, bari mu dan samu shugabannin su su yi wakilci sai su dan yi mana jawabi. Muna so a gabatar da sunan ƙungiya da sauran ƙarin bayani ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ƙungiya dai mai albarka da kuke gani sunanta ƙungiyar 'ya'yan sha'irai. Bi ma'ana ƙungiya ce da take haɗa kan 'ya'yan sha'irai gaba ɗaya na Kano State, kayan Najeriya ma gaba ɗaya. Saboda taimakon juna da samun sanayya tsakanin 'ya'yan tsofaffin sha'irai da ma sababbi na yanzu gaba ɗaya.
Ok, in na fahimce ka, ita wannan ƙungiya ma ba ma ta sha'irai ba ce, su 'ya'yan sha'irai kenan na cikin su?
'Ya'yan sha'irai ne na cikin su.
To masha Allah, to kaman kai za mu iya sanin ko daga family ɗin wani sha'iri kake? Dai na kana mun kama da wani babban sha'iri, amma na fi so ka faɗa da bakin ka su ji.
Sunana Kalamun Lahi Bashir Dan Musa.
Ah, to masu kallon mu kusan dai da wa muke tare. Tunda ya faɗi iya sunan na ƙarshe kaɗai ya isa a ce ku tantance wannan suna, don wannan suna tsohon suna ne sama da shekaru 20. To gaskiya na ji daɗi wannan ƙungiya taku, kamar da kuka zo wannan guri na tabbata kun ga sha'irai da dama, an yi abubuwa da dama, kamar me kuka ƙaru da shi da sauran ƙarin bayani?
Gaskiya dai mun yi farin ciki sosai mara iyaka, sakamakon mun haɗu da fuskokin ƙannan iyayenmu wasu kuma za a ga yayyen iyayenmu ne, wasu kuma abokansu ne. Duk wanda ma za a ga da can an taso ana tare, za a ga an daɗe ba a haɗu ba ma, to za a ga duk an haɗu a nan gurin. Wani ma ba ma ka taɓa ganin sa ba ma, kawai za ka ji ƙasidarsa ne, wani kuma ma ba ƙasidar baka taɓa ganin sa ba, amma yau za ka gan shi. Wani ya san ka, wani bai san ka ba, wani ka san shi kai ma, wani baka san shi ba. Domin gode Allah, an yi haɗuwa cikin Allah da manzon Allah. Dama ita ce cikakkiyar soyayya, ai soyayya don Allah, don manzon Allah.
So wani kira za ka yi da ga sauran 'yan uwa ƙananan sha'irai ko kuma da sauran 'yan uwa sha'irai manya da ƙanana ta ɓangaren ko neman ilimi ko kuma dai wani abu haka na ƙarin bayani, wani kira za ka gare su?
Gaskiya da kira na ya fi ga matasan sha'irai daga zuwa kamar mu zuwa ɗan gaban mu haka kaɗan, saboda yanzu kusan ƙalubalen a kansu yake, don su ne masu tasowa. Neman ilimi gaskiya wajibi ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi nuni da haka. Neman ilimi farilla ne, ko da ba a garinka ba ka tafi can wani garin ka nema. Sannan mafi yana da kyau a ce in zaka yabi abu ka fara sanin makamar ta yadda zaka fara sanin yabon wannan abu, saboda kada ka fara yabo kuma a tambaye ka a cikin abin da ka yaba kuma baka san amsarsa ba. Sannan kuma bin na gaba bin Allah, duk wanda bai yarda da babban yau ba to ya tana fa shine babban gobe. Dole sai an kwantar da kai, an yi ladabi da biyayya, an nemi albarkan magabata da iyaye da shehunanmu da malamanmu. Da wannan shine dai kirana ga sha'irai matasa.
Muna roƙon ka gaya mana da suna da matsayinka a wannan ƙungiya, ga sauran 'yan uwanka su ma duk sai su gabatar mana da kansu saboda yanayi na lokaci.
Sunana Kalamun Lahi Bashir da Musa, kamar yadda na faɗa ɗazu, ni ne shugaban ƙungiyar 'ya'yan sha'irai ta ƙasa baki ɗaya.
Akar makallahu fa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Suna na Yusuf Ibrahim Kaulai, ni ne PRO na wannan ƙungiya tamu mai albarka ta 'ya'yan sha'irai.
Akar makallahu fa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Sadiq Mustapha Ali Indabawa. Ni ne sakatare na wannan ƙungiya ta 'ya'yan sha'irai ta ƙasa.
To ga wani akar makallahu can a gefe, dan matsa masa ya abun nan, shi ma ya dan tofa albarkacin bakinsa.
To, ni dai sunana Usman Hassan Mai Ashafa Tambarawa, assistant welfare na wannan ƙungiya mai albarka ta 'ya'yan sha'irai.
Ah, ka ce mai ɗauke da taron ne gaba ɗaya. Kun san aka ce welfare to ana magana ta abinci ne da sauransu, kayan kwalam da makulashe.
Eh to ai ba abin da ba a sha ba, domin an sha abin da ya fi abincin, kuma zuciya ta karɓi abin da ta fi so duk duniya, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna godiya da wannan haɗin kai da muka samu na iyayenmu sha'irai na wannan gari mai albarka, ko kuma in ce na wannan ƙasa da sauran ƙasashe da suke gefe. Muna godiya, muna godiya sosai.
Akar makallahu fa.
Sunana Muftahu Jamilu Kofar Riga.